Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 13 na marubuciya Nana Halima. Ka yi haƙuri, ka daina fushi da ni, ba zan sake yin abin da ba ka so ba, ta faɗa kanta a ƙasa. A hankali tana goge idonta. Numfashi ya fesa da mayar da hankalin shi kanta ya ce, "Ki fara goge idonki, ki tabbatar babu hawaye, sai mu yi magana." Kamar jira take ta saka hannu ta share idon ta kalle shi ma a lokacin ita yake kallo. Ya murmushi yana kallon ta da manyan idanuwansa. Wani irin shauƙi ta tun da kanta har farcen kafarta. Ta kasa daina kallon shi tana murmushi ita ma. Ganin kallon nata kamar yayi yawa ya saka shi ya buɗe idanuwansa tare da ɗage gira ya ce, "Kallon fa." Murmushi ta yi ta ce, "Rabon da ka yi mun murmushi har na manta, shi yasa nake farin cikin ganin sa a fuskarka." Bai san lokacin da murmushin ya sake kubce mishi ba har haƙoransa suka bayyana. Cewa ya raina ne kawai a ɓace, shi yasa. Ai na baka haƙuri, insha Allah kuma ba zan sake ba. Bai ce komai ba sai kallonta da yake yi, ta fahimci me yake nufi, hakan ya saka ta ce, "Kuma abin da na faɗa maka shine gaskiya. Kai ne kake ganin kamar na yi maka ƙarya akan haka, amma ka yi haƙuri." Taɓe baki ya yi dan ba shi da abin da zai ce, ƙyale ta ne yayi kuma zai bincika da kansa. Ya ce, "Shikenan, ai ya wuce. Last warning zan miki akan yanzu. Ko dan nan gaba kaki sake yi, Allah ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Babu ke babu keke napep na farko kenan. Na biyu, kar na sake ganin kin fito ko da sauran gida ne babu mayafi. In kika sake na kama ki, wallahi ranki zai yi mugun ɓaci kuma na yi fushi da ke, ba zan huce ba." "Insha Allah ba zan sake bayana. Yayi kyau," ya faɗa yana lakuce mata hanci da murmushi mai kyau a fuskar shi. Har sannan kyakkyawar shiryarsa ba ta ɓoye ba. Farin ciki take ji yana tsarka kowane sassa na jikinta har ta kasa ɓoyewa. Ji take kamar ta yi ihu saboda farin ciki. Tamke fuska ya sake yi sannan ya ce, "Yauwa, me ya sunan ɗan makarantar nan naku ma?" "Musin na ji ana ce mushi." Jannat ɗagowa ta ta kalle shi jin yadda ya kira sunanta, a tausashe ta ce, "Na'am." "Ba wai shawara nake baki ba, umarni nake baki akan wannan ɗan makarantar naku. Babu ke babu shi, Jannat. Kar ki shiga harkarsa, ko da ya shiga taki ki daure ki share. Kin ga ke mace ce, yan sai sunan ki ya ɓata a school ɗin. A ce kina faɗa da maza, kuma wannan tambarin sai ya shafe ki har auren ki. Na haka umarni nake baki, babu ke babu shi. Kar ki sake wani abin ya sake haɗa ku har ya kai ku ga cacar baki. Balle ya dake ki ko ya riƙe miki hannu, bana so Jannat. Ina jin zafin hakan, ki daina dan Allah." Gyaɗa kai ce ta ce, "Insha Allah yaya, ba zan sake ko da kallon inda yake ba. Naman shi ne yake zuwa har inda nake. Na ma ina zaune na ji ya mare ni ba tare da na yi mishi komai ba. Amma insha Allah ko me zai mun ba zan sake kallon inda yake ba tunda ba ka so." Dan murmushi ya cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "Ki yi min alƙawari akan ba za ki sake sauraron shi ba. Ko me zai ce miki ba za ki kalle shi ba, balle ki ba shi amsa." Ya faɗa yana miƙo mata hannunsa kamar yadda 'yan Indiya suke yi. Ba tare da tunanin komai ba ta ɗora nata a kai ta ce, "Na yi maka alƙawari. Yaya na, babu abin da zai sake haɗa ni da shi. Ko da faɗa ni Khadija ba zan sake sauraron shi ba. Na yi maka wannan alƙawarin kuma ba na fatan na saɓa shi har abada." Rike hannun nata ya cikin nashi kamar sun gaisa sannan ya murmushi. Kafin ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko ta azurfa mai kyau. Siririya mara girma kalan mata ya zura mata a yatsa. Kusa da ƙaramin zobe ce, "To ga zoben alkawari na. Duk ranar da kika cire kin karya alkawarin." Kana azurfar ce tana murmushi domin ba ƙaramin kyau ce mata a hannun ba. Ta ce, "Ba zan ma cire ba, balle ya kai ga na karya alkawari insha Allah." Kallon shi je kafin ta ce, "Yayana, ɗazu na yi mamaki da na kana faɗa har da marin shi." Juya idon sai a cikin nata ya sake riƙe hannunta ya ce, "Jannati kenan. Baki san yadda nake jin ki ba ne idan na ganki kina kuka, shi yasa kike cewa haka. Ke jinin jiki na ce." Kyakkyawan murmushi ce tana jin daɗi a zuciyarta dan dama babu abin da zai hana ta. Da da sarari babu abin da zai hana bata taka rawa ba. Sakin hannunta yayi jin wayar na ƙara, alama ana kiran shi, kafin ya kai ga ɗaukowa ta katse. Jannat ta kalli wayar bayan ya ɗauko ta ce, "Yayana, ya kamata ka canja wayar nan." Yar dariya ya kaɗan ya ce, "Ke ana ta kaiwa yake ta kaya. Ni waya bata dame ni ba tunda ke kina da ita. Ai shikenan."
Za ta koma maganar wayar ta sake shigowa, ya kalli lambar. Ya san Mufida ce, hakan yasa ya ɗauki wayar tare da sallama. Shiru ya alamu yana sauraron abin da ake cewa kafin ya ce, "Na manta ne, amma yanzu in kina nan sai na taho." Shiru ya sake ya ce, "Okay, ga nan insha Allah." Ya faɗa yana kashe wayar ba tare da ya kalli Jannat ba. Ya ce, "Jannati, je ki gida, zan je wani waje na dawo." Jannat tunda ta jiyo muryar mace ta ji kuma ya ce gashi nan, gaban ta ya faɗi, hankalin ta ya kololuwar tashi. Kishi na taso mata, ce, "Ina zaka je?" Yanda ya ji maganar ta na rawa saka ya kalle ta ya ce, "Alƙawari na ɗauka, zan je na sauke shi." "Ina ne wajen?" "Wajen wani cin abinci ne a can Nasarawa." "Yaya, zan raka ka." Kallon ta ya sosai kafin ya ce, "A dare yayi, ki shiga gida, mun haɗu gobe in Allah ya kai mu." Ta sake cewa, "Ko dai zance zaka je?" Sai ta bashi dariya, ya dariya kaɗai ya ce, "Ni babu zancen da zan je." "To in dai hakan ne mu je tare dan Allah," ta faɗa tana fara dire mishi kafa tare da ƙoƙarin fara mishi kuka. Hankalinsa ne ta shiga ta fara kuka da gaske, hakan ya saka ya ce, "Shikenan. Je ki gida ki tambaya Abba, in ya barki mu je sai ki wanke fuskarki. Ki zo mu je." Kallonsa ta sake ta ce, "Ba za ka tafi ka bar ni ba?" Ɗaga mata kai ya alamun i. Ta buɗe murfin motar ta fita, ya bi ta da kallo har ta shige cikin gidansu. Murmushi ya bayan ta shiga, ya lumshe ido yana kallon lokacin da take mishi murmushi. Har yana kallon fararen haƙoranta. Murmushi ya cire hular kansa ya shafa kansa yana jin wani farin ciki. A duk lokacin da suke tare da Jannat haka yake kasancewa. Shi dai duk lokacin da suke tare yana ji kamar kar su rabu. Kwankwasa gilas ɗin motar shi da aka yi ne yasa ya dawo daga tunanin da yake, ya kalli wajen. Ya ce, "A Nura." Ya ba shi hannu suka gaisa. "Ina zuwa haka?" "Zan je wani waje ne, ina jiran Jannat ta zo mu tafi ne." "Ok, idan ka dawo za mu tattauna." "To shikenan." Daga haka suka rabu, Nura ya gaba. Ganin fitowar Jannat ya saka yin murmushi don ya san dama ba za a hana ta fita da shi ko ina za su je kuwa, domin iyayenta sun amince da shi matuƙa. Buɗe murfin motar da ta shiga ta ce, "An bar ni." Kunna motar ya kafin ya ce, "Na ɗauka ai ba za a bar ki ba." Dariya ce kaɗan ta ce, "Ai ko musu ma Abba bai yi ba. Ina cewa za mu fita ce a da lafiya, kar da ya jima." Murmushi yana jin daɗin yadda iyayenta suka ba shi yarda ta kowace fuska a kanta. Hakan ya saka yake sake ƙaunar su. Tafiya suke suna yi sama sama, can sai ta ce, "Yayana." Ya amsa yana faɗin, "Na'am Jannati." "Wai kana da budurwa kuwa?" Kallon ta ya kafin ya mayar da hankalinsa kan titi ya ce, "Me yasa kike tambaya ta?" "Babu komai, ina so na sani ne kawai." "Ba da ita, amma dai kwanan nan zan yi." Shiru ta bata ce komai ba, shi ma kuma kamar wanda aka hana bai ce komai ba. Tafiya kawai suke yi har suka isa. A waje ya fakin ɗin motar ya kalle ta ya ce, "Bari na yi sallar isha'i sai mu shiga." Yana faɗa ya fita ya bar ta a motar. Ita kuwa jikinta duka ya sanyi, tana jin ina ma bata biyo shi ba. Haka ta zauna shiru har ya dace, "To mu je." Ta ce, "Yaya, ka je, ni ina nan bana jin daɗin jikina." "Subhanallahi, me ya same ki?" "Kaina ne na ji yana min ciwo." "Ayya, sanni," ya faɗa yana ɗauko wayarsa. Ya koma gefe da alama waya ke can. Ba jimawa bayan ya gama wayar Mufida ta fito. Ta yi kyau cikin doguwar riga ta shadda blue, ta yi mata kyau matuƙa. Ta fito inda yake da murmushi akan fuskarta. Ta ce, "Sannu da zuwa." "Yau sanninki. Me yasa ba za mu shiga ciki ba? Nai mana oda abubuwa da yawa, ka daure mu je. Sauri nake yi, a nan ma za mu iya tattaunawa." Abinka da kai kake nema dole ta amince. Nawa magana ce kan sai ta shiru ta kasa karasa. Kallon ta ya ce, "Ina jin ki, faɗi mana." "Da dai mu je ciki abin zai fi." "No, ina jin ki, faɗi kawai." Ta da sauƙi ajiyar zuciya ta fara wasa da yatsun hannu ta ce, "Imran, tun ranar da ka zo ofis ina zuwa na farko Allah ya ɗaura min ƙaunar ka. Na so na ɓoye hakan amma na kasa, shi yasa na yanke hukuncin faɗa maka. Dan ɓoye maka ba shi da amfani sai cutar da ni da yake. Allah ya sani da zuciya ɗaya nake son ka, kuma aurenka nake so na in Allah ya amince." A lokaci ɗaya zuciyoyin mutum uku suka ƙara ƙaimi wajen bugu kamar za su faso ƙirji su fito. Janna da take jin komai dan gilas ɗin motar a sauke yake, hankalinta ya kololuwar tashi, jikinta ya soma rawa. Haka zuciyarta kishi mai zafi ya taso mata daga cikin zuciyarta. Bangaren Imran ɗin shi ma hakan take, domin san bai yi tunanin abin da za ta ce ba kenan. Ya ɗauka abin da ya shafi kamfani ne, don babu abin da zai kawo shi sosai. Da babu abin da zai kawo shi. Sosai kalmar "ina ƙaunar ka" ta ratsa shi har ya rasa abin da zai ce, sai kallon ta kawai yake yi.
Mufida kuma tsoron amsar da zai fito daga bakinsa shine ya saka zuciyarta take buga da sauri da sauri. Jikinta har rawa yake. Ajiyar zuciya ya zuba mata ido kawai yana kallon ta kafin ya ɗauke kai ya lumshe ido. Ya buɗe baki zai yi magana, Jannat ta saki wata irin kara ta dakatar da shi da faɗa abin da yake niyya. Ya juya da sauri yana kallon tagar gefen da take. Kusan a tare suka yi sayan da Jannat take zaune shi da Mufida. Ya buɗe gaban mota yana faɗin, "Jannat, lafiya? Me ya same ki?" Ta kifa kanta a cinyoyinta. Hakan ya saka Mufida bata da fuskar, bata ga fuskar ta ba. Sai maganar ta tana faɗin, "Ya mu tafi kaina. Ciwon kan yake miki?" Ya sake tambayar ta a cikin ruɗewa. Yana so ya ɗago ta amma ta ki ba da damar hakan, sai sake ɓoye fuskar take a tsakanin cinyoyinta. "Ai ba gida ya kamata a tafi, gwara mu je asibiti a duba ta," Mufida ta faɗa tana kallon sa. Zai yi magana ta ce, "A'a, ni dai mu je gida, ka zo mu tafi," ta sake faɗa cikin kuka sosai. Ba shiri ya kulle inda take, ya zagaya shiga kunna motar ya bar wajen da sauri. Dan shi ya ma manta maganar da suke yi da Mufida a lokacin. Ajiyar zuciya Mufida ta koma ciki, jikinta a sanye sosai. Tunda suka tafi yake ta aikin jera mata sani, tana jin shi ta ki kuma ɗago kanta. Sai kuka da take yi mara sauti. "Jannat, ki bar wannan kukan, ko shi zai kara miki ciwon ai." Bata iya magana ba kuma bata daina kukan ba, dan yana take jin zuciyarta in bata yi kuka ba za ta ji daɗi ba. A haka suka karasa gida, ya buɗe mata ta fito, suka shiga gidan. A tare kamar ko da yaushe, Gwaggo na zaune ita kadai tana shan iska. Ganin sun shigo ta bi Jannat da kallo kafin ta ce, "Ai Imran, lafiya? Ko kanta ne yake ciwo? Ina maganin ta?" Ya faɗa bayan ya ga ta zauna yana kallon Gwaggon. "Yana ɗaki." Tana faɗar hakan ya shiga ciki ya dawo tare da magani ya kawo mata haɗe da ruwa ta sha. Gwaggo ya kalla ce, "Gwaggo, bari na je na dawo," ya faɗa yana fita. Ta bi shi da kallo tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Miƙewa Jannat ta shiga banɗaki ta yalwala ta shige ɗaki don gabatar da sallar isha. Imran kuwa yana fita suka haɗu da Nura, ya ce, "Dan alak, fitowar da na yi kai nake niyyar kira." Ƙarasa suka yi wajen ƙaramin dakalin da ke ƙofar gidan suka zauna. Nura ya ce, "Na ɗauka ai ka manta ma za mu yi magana. Dan na kana tare da Jannat, idan kana tare ta kuma baka ji baka gani." Dan murmushi ya kaɗan kafin ya ce, "To kaga laifina ne? Ita kaɗai ce fa kanwata, ai dole na ji da ita sosai dan ita ɗin ta musamman ce. Ni da ma zaka bani auren ta, wallahi da na ji daɗi." Murmushin da ke kan fuskar sa ya nema ya rasa lokacin da ya dago idon sa ya kalli Nura. Ya ce, "Mun bar maganar Jannat, me kake nema na?" Nura ya murmushi mai cike da tarin ma'anoni ya ce, "Dama abin da ya kani wajen naka kenan ai. San Jannat nake kuma da aure." Imran ya kasa cewa komai sai kallon Nura da yake cikin rashin sanin abin da zai ce mishi. Ganin haka Nura ya saka shi ya ce, "Ka yi shiru ko ba za ka bani ita ba ne? Sai wani kallo na kake yi. To har nawa Jannat ɗin take da za ka yi magana aurenta?" "Yi, ba na son yi mata magana soyayya yanzu, sai ta kusa kammala karatunta, sai dai in za ka jira." Nura da yake kallon sa ya ce, "Me zai hana na jira? Abin da nake so ne fa. Amma ka bani lambar wayarta dan Allah, sai mu riƙa gaisa kawai. Da haka za ta san da ni a masu son aurenta." Tsaki ya ja wanda bai san ya fito bai ce, "Na faɗa maka bana son abin da zai raba mata hankali. Ka bar maganar nan, please." Dariya Nura ya sosai kafin ya ce, "To duk me ya kawo wannan fusata haka?" Imran ya kalle shi ya rare shi, bai ce komai ba don wani irin zafi yake ji a kasan zuciyarsa. Imran kenan. Na faɗa maka wallahi kana son Jannat so na aure, amma sai ka ce ba haka ba. Gashi yau kana nuna kishi ƙarara akan na ce ina son ta. Kwantar da hankalinka, wasa nake wallahi, domin na san in dai kana raye babu wanda Jannat za ta aura in ba kai ba. Dan ita ma son naka take yi. Kallon sa Imran ya ce, "Ni fa kawai kishi nake ba kawai ba na son a raba mata hankali, dan na fi kowa sanin yadda take ƙaunar karatunta. Kuma waye ya ce maka Jannat tana so na?" Nura ya ce, "Ai ba sai ta faɗa ba. A labarin zuciya tambayi fuska. Wallahi tallahi kana son Jannat, haka ita ma tana son ka da aure. Kai taurin kanka da musun tsiya hana ka gani. Ita kuma rashin furtawar ka ya hana ta ta furta maka." Dan jin Imran ne kafin ya ce, "Kai Nura, wannan ai kutse ne da bin diddigi. In ba haka ba ta ya zaka san abin da yake raina ko yake ranta? Ni da Jannat babu soyayya aure a tsakaninmu, sai soyayya da kanwa kawai."
Haka kake gani kuma kake cewa, amma ba haka abin yake ba. A baɗini ka yi tunani da kyau, ina tabbatar maka za ka fahimci abin da kake ji akan Jannat. Ba soyayyarwa da ƙanwa ba ne. Kana kishinta saboda kar maza su dinga ganin ta. Ya saka ka kwashe komai naka ka siyi mota, na farko kenan. Na biyu, ka hana ta hawa napep saboda baka son haɗa ta da namiji a wajen zama. Na uku, ka hana ta kula kowa, ka ce sai ta kusa gama karatu. Na huɗu, kowa ya zo ya same ka akan yana son ta, baka ba shi fuskar ko da kula ta. Na biyar, kafin ya karasa Imran da jikin shi ya san ya ce, dakata Nura, dan Allah. Da abin da ka lissafo haka ne, amma ba wai dan ina son ta da aure ba ne ya saka ni hakan. Ina kishin ta a matsayin ta na mace kuma kanwata. Me yasa baka jin haka akan kowace mace sai ita kadai kawai? Imran, ina faɗa maka gaskiya ne, gwara ka farka daga baccin da kake yi tun yanzu kafin lokaci ya kure maka. Kun dace da kai da Jannat saboda dukkaninku kuna son junanku. Da mamaki Imran ya kalle shi ya ce, na shiga uku ne Imran. Wai waye ce maka ita Jannat din suna take yi ne eh? Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.